Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 80. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗan tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da wani suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. A littafin da ya gabata, masu saurari, aure ne muka dakata, a yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai a nan muka dakata. Gabaki da Ammi ta ma ruɗe, ta dafa kafaɗarta tana mata sannu sannu babu kakkautawa. Tun tana iya yunƙurin amai har ma ta zo ba ta iyawa. Gabaki ɗaya ta galabaita, jikinta ya sake. Ammi ta jingina da ƙofar bayi ta shiga zuba mata ruwa a kanta. Da ƙyar ta janyo numfashi da ajiyan zuciya ta sauke. Numfashi ta dinga saukewa sama sama, idanuwanta gabaki ɗaya sun canza launi. Ammi ta shiga wanke mata baki tana sannu sannu, sannan ta kamo ta zuwa kan doguwar kujera ta kwantar da ita. Daidai Iman ta sake dawowa ɗakin cikin sauri sanye da wasu kayan, ta shiga yi mata sannu. Kusan mintuna 10 suna tsaye a kanta suna jera mata sannu sannu, sannan ta amsa. Da ƙyar dai ta amsa ta ce, "Iman, ina kika samo wannan turaren haka mai hawa kai? Tunda na shaƙa na rasa ma abin da ke min daɗi. Don Allah kar ki ƙara amfani da shi, kin ji?" A littafin da gabata, ma saurare, a wurin ne muka dakata idan har ba na manta ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A Bagudo ta jihar Kebbi, wanda ni Abubakar Sadiq namiji na Taraba nake karanta muku shi kamar da kuka sani, a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya. Iman ta ce, "Ai tuni ma na miƙa wa kule shi ya je can ya ƙarata. Jiya ne fa da na je sayayya a Dalmal. Yaya na gan shi, na ji kanshin ya yi min daɗi, shine fa na ɗauka, ban san ma abin da zai jawo ba kenan." Ammi ta ƙarasa ta je ta cire zanin gadon ta kai cikin washin mashin, ta dawo ta gyara inda ta yi aman, ta shimfiɗa sabon zanin gado, ta dawo da Sadin ta zaunar da ita tare da sanya mata filo a bayanta. A hankali Sadin ta ji cikinta yana ɗan murɗawa, still dai zuciyarta na tashi, take kuma miyau ya cika mata baki, ta yunƙura za ta sauka daga kan gadon. Zarab ta ji Ammi ta maida ita, "Ina zaki?" Ta yi wa Ammi nuni da bakinta, "Zauna, bari na kawo miki guri ki zuba." Iman na jin haka ta juya da sauri sauri, "Ammi, bari na je na ɗauko kicin." Ta je ta ɗauko roban ice cream ta dawo ta kawo mata, ta zuba miyau ɗin a ciki, ta koma ta kwanta tana sakin numfashi. Ammi ta ce, "Ko a samo miki goro ko kuma wani abu wanda zaki sa bakin ki?" Ta ɗaga mata kai alaman eh. Still da Iman ce ta sake fita ta je ta aiki Hannatu. Dare yayi, kowa yayi bacci, amma ita ta kasa runtsawa, sai juyi take akan gado. Ko sallar daren da take ma gabaki ɗaya ta kasa tashi ta yi. Ciwon ciki ya saka ta a gaba, sai murƙususu take tana kiran, "Wayyo Allah ciki na, mutuwa zan yi." A zaburi Ami ta tashi daga baccin da take, ta yi kanta tana mata sannu sannu. "Ciki kuma me ke damun ki? Yanzu ya za mu yi?" Ta duba agogo, ƙarfe 2 saura mintuna 10. "Cikin ki ke ciwo?" Ta sake tambayar ta, har ma ta ɗauko jakarta da take zuba magungunan ciwon ciki. Ta san ma ba za a rasa na ciwon cikin ba, ko ma me ta tuna, sai kuma ta fasa, ta dawo ta rungume ta a jikinta tana shafa kanta zuwa bayanta, can kuma ta soma ƙoƙarin ƙaƙarin amai. Kwana suka yi tana amai da ciwon ciki tun cikin daren. Ami ta kira Dr. Saif, aiko ƙarfe 5 bai ba ya ƙaraso kanta, wanda zuwa lokacin ma ta gama da galabaita, ta fita hayyacinta. Ya zuba mata ido sosai kafin daga baya ya soma bata taimakon gaggawa. Ya ɗan jima a kanta yana duba lafiyarta, sannan ya ce wa Ammi tana buƙatar drip sakamakon aman da ta kwana tana yi ya galabaita ta. Cikin wasu mintunan da ba za su wuce 20 ba aka aiki kule. Sai gashi ya dawo da Dr. Saif ya ɗaura mata drip ɗin, ya yi mata alluran bacci cikin drip ɗin, sannan ya shiga tambayar ta yadda ciwon ya faru. Ami ta shiga yi masa bayani tun daga shigowar Iman har zuwa yanzu, inda take kan doctor ya kulle shi fa dama tun sanda ma aka kawo asibitin su wajen scanning ya ga wani abu kamar ma gas a saman mahaifarta. Anya ko ba ciki gare ta ba? Ya faɗi hakan ne cikin ransa, ya jima tsaye a ɗakin yana kallon ta, sannan ya ɗibi jininta ya fita. Kai tsaye yana barin gidan hospital ya nufa, ya jima cikin ofis ɗinsa yana dube-dube da aune-aunensa. Gaba ɗaya hankalinsa a matuƙar tashe yake, ya tattara nutsuwarsa akan gwajin jinin nata, saɓanin idan ma irin haka ya taso ba shi ne ke yi ba, akwai waɗanda ma ke da alhakin haka. Hankalinsa ya yi mugun mugun tashi ganin da gaske dai abin da yake zargi dai shi ne ya gani, amma san ma ya ƙi amincewa ransa cewa sakamakon ne, don haka ma ya yanke shawarar kawai a zo da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauki Sa'ad zuwa asibitin Dr. Saif. Ko da suka isa da ita, ga baki ɗaya bata ma san inda kanta yake ba. Special room ya bari aka kwantar da ita, sannan ya ɗaura mata drip, don har a lokacin ma bacci take bata farfaɗo ba. Kusa da ita ya ƙaraso tare da janyo kujera ya zauna yana rungume. Ya rungume hannuwansa duka a ƙirji, ya zuba mata idanuwa sosai tamkar ranar ya fara ganin ta. Bacci take a hankalinta kwance, sai dai fa kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin natsuwarta. Haka ya tasa ta a gaba ya dinga kallonta, ya kasa barinta ya je.
Ya yi abun da shi ne makasudin ma kawo ta ya gagara. Kallon ta ya ci gaba da yi saboda Sa'ad wata iriyar halitta ce a gurinsa da bai ma taɓa ganin irin shi ba. Ba don kyawunta ba dama da maskin ɗinta ba, da dole ne ma kasancewar ta haka, ko don yanayin gidan da ta fito ne oho, amma kan gashi nan komai da komai fa kai. Sabon gwaje-gwaje ya yi mata, ya sake ɗiban jininta, wannan karon ba shi ya yi ba don kar abun ma ya dinga masa gizo-gizo. Hatta scanning sai da ya saka aka mata. Tsakanin awa 1 komai ya yi ready a saman makeken tebul ɗinsa. Gabansa Ammi ce zaune, a gefe kuma Iman ce tsaye, umman sa ɗin kuwa tana waje. Don gujewa kunnuwanta abin da zai ɗaga mata hankali. A hankali Dr. Saifu ya ɗaga ƙafarsa, ya gyara zamansa, ya ɗago fuskarsa tare da zare farin gilas ɗin da ke manne da idanuwansa. Bayan ya gama duba sakamakon, ya ajiye a gefe tare da zuba tagumi da hannuwansa ɗaya, ya tsira wa Ami ido ta na tsawon mintuna 10, wanda zuwa lokacin gabaki ɗaya hankalin Amin ya gama tashi. Tsawon lokaci ya ɗauka yana duban Ami, ita ma shi take kallo a tsorace. Ya rasa ma mai ke damun zuciyarsa akan yarinyar, jikinsa ya mugu mugun sanyi. A inda yake zaune gumi ne ke karyo masa ta ko ina a jikinsa, shi fa yana son ta ko da ma cikin jikinta gabaki ɗaya zai iya aurenta, ko da kuwa cikin jikinta zai kasance shege ne. Wani irin kirma jikinsa ke yi. A maraice ya soma magana cikin sanyin murya. "Ammi, meye matsayin sa a gurinki?" Bakinta na rawa ta ce, "Ɗiyata ce halak malak, saboda ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya ne mahaifinta. Me ke damunta, doctor? Idan akwai wani abu, dan Allah ka sanar min, hankalinmu gaba ɗaya a tashe yake." Ya lura sa ɗin tamkar ma rayuwarta ce dama da ma ahalin gidan gabaki ɗaya, don yanayin da ya kalla suke ciki a halin da take ciki ya tabbatar masa. Ya numfasa sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Ami, ba wani abu ba ne, sakamakon ta ne ya tabbatar mana da tana ɗauke da ciki har ma na tsawon wata 3 da 'yan kwanaki." Ya ƙarasa magana yana jin gabansa na wani tsananta faɗuwa, ya tsaya cak don ya ga reaction ɗinsu, amma sai ya ga saɓanin haka. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi." Abinda Amin ke faɗa kenan tana faɗaɗa murmushinta tare da sake maimaita alhamdulillahi. Ita ma Iman ɗin farin ciki take tare da rungumo Amin, suka ƙwaƙume juna suna murna, wanda hakan ya sa numfashin Dr. Saif ɗin ƙoƙarin barin gangar jikinsa. A hankali kuma ƙirjinsa ya soma bugawa. Iman ta kalli Ami tana murmushin jin daɗi. "Ami, yaya zai yi ɗan kanshi? Bari na je na yi wa Daddy albishir." Ta nufi ƙofar fita da sauri-sauri. Gyara zaman sa yayi tare da cewa, "Ya na ga duk kuna murna ne, ko dama tana da aure ne?" Ba ta da shi ɗan renin wayo. Ami ta shiga ɗaga masa kai sannan ta ce, "Eh, tana da aure. San matar ɗana ce, ɗan da na haifa." A zabure ce, "Kika ce me?" "Matar ɗana ce da na haifa. To ina jin shi mijinta ne yake da duk wannan ina to ya kama musu ina bari da hayyaci na nima. To ina shi mijin natan yake da duk wannan doguwar jinya da ta yi ban gansa ba, ko sun rabu ne?" Ya faɗi haka ne na addu'ar Allah ya sa sun rabu ne a zuciyarsa. A'a, suna tare. A'a, suna tare. Ya tafi wani aiki ne zuwa Koriya, amma zuwa next week muke sa ran ma dawowar shi. Ta faɗa masa haka ne kawai don ma rufin asirin gidan ɗanta. San ma bai yarda da zancen ba, amma bai san ma me zai sake cewa da ita ba. Don haka ya yi shiru tare da komawa ya jingina bayansa da jikin kujera da yake zaune. Ya runtse idanuwansa yana jujjuyawa, shi kaɗai ya san halin da ya tsinci kanshi a ciki lokacin da Amin ta ce masa matar aure ce. A hankali Amin ta kira sunansa. "Ɗana, ɗana Saifullahi, me damuwarka? Na ka shiga damuwa da jin sana da aure." Bude idanunsa ya sauke sa kan fuskar Amin. Sai ta ji tsoro saboda ganin yadda idanuwansa suka dawo tamkar ma garwashin wuta. Muryarsa a raunane ya ce, "Ba zan ɓoye miki ba Ammi, saboda ina jin ki tamkar ma uwa a gare ni. Ammi, na kamu da mutuwar son Sa'ad a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, wanda ban san dalilin da yasa Allah ya ɗaura min soyayyar ta haka ba. Amma babu komai, zan ba wa zuciya ta haƙuri." Ya ƙarasa maganar yana goge idanuwansa da yatsunsa guda biyu, wanda a lokacin kuka ne ya subce mishi ba yadda ya iya saboda ya san matar wani ce. Jikin Amin ya yi mugu-mugun sanyi saboda ya bata tausayi matuƙa. Muryarta a sanye ta ce, "Al'amarin Allah kenan, sannan ka yi tunani da kace za ka sanya wa zuciyarka haƙuri. Ina maka fatan Allah ya baka mace wacce tafi zama alkhairi a gare ka." "Amin, amin, nagode sosai, nagode." Ami ta ci gaba da magana. A alal haƙiƙanin gaskiya, Da ka ce sa sun rabu da mijinta, wallahi zan iya tsaya maka ka aure ta. Ba don komai ba sai dan kai ma kana da nagarta da za a baka ma aure, duk da ma ban san tushenka ba. Da kuma ba yi wa da ma kuma ba a ma Iman miji ba, da na tsaya an baka ita. Dr. Sai ya murmushi ƙarfin hali wanda ya fi ma kuka ciwo, kana ya ce, "A na gode ƙwarai da ƙaunar ki gare ni, Allah ya bar girma." Ami ta amsa da amin, Allah ya muku albarka, ya sa kai mata. Ya sa kai ta samun nasara a sha'anin aikinka. Sannan ta yunkura ta miƙe cike da tausaya masa, gefe ɗaya kuma tana cike da murnar samun jikan da za ta yi. Ta bar ofis ɗin dan tana jin a yanzu babu ko babu komai za ta samu ‘yar jikalle. Ta bar shi a zaune tamkar ma wanda ya mutu, alhalin ma yana raye. Fitar su ke da wuya ya zabura ya miƙe ya shiga buga tebul ɗin gaban sai yana zagaye ofis ɗin, sai na jin kamar ma an ɗaura hannuwansa ne duka a bisa kai, ya rusa ihu kawai. Yanzu shi yaya ma zai yi da tarin sayyata? Haƙuri, zuciyarsa ta bashi amsa da haka. Ba shi ya samu natsuwar zuciya ba sai da ma ya dangana da gida, addu'a yayi ta yi a game da lamarin soyayyarsa da Sa'ad. Ya dawo asibiti guraren ƙarfe 4, lokacin har ma ta tashi. Ammi ta taimaka mata ta yi wanka, tana kwanciya ya shigo. Ya ci tsaye a jikin ƙofar ɗakin yana kallon ta, gabaki ɗaya hankalinsa kacokan ya ɗaura sani akan bai ma a kanta. Bai taɓa ganin halittar da ta tafi da zuciyarsa da hankalinsa da imaninsa kamar ta ba, har ya gama tsayuwarsa bata juyo ba, duk da ta ji a jikinta shine ya shigo ɗakin. Kwananta ɗaya a hospital aka sallamo ta suka dawo gida, kamar ma kar labarin cikin ya bayyana, shikenan laulayi ya tashi zanga-zanga, komai ta ci sai ta amayar da shi, ga zubar da miyau, ga baki ɗaya ta zama ƙazami a gida. Lokaci ɗaya ta sake ramewa ta zama wata kala, don haka kusan ma duk bayan kwana 2 sai an sa mata ruwa. Lokacin da Musti ya samu labarin cikin Sa'ad ya yi murna sosai, ya ce kar a gaya wa AK, shi ne zai masa albishir, saboda ya san yadda ya matsu Sa'ad ba ta haifa masa baby ba. Amma abin mamaki, sanda yake gaya masa ko gezo ma bai ba, ballantana ma ya nuna ma murnarsa akan samun karuwar da ya yi. A nan Musti ya ɗasa ayar tambaya akan lamarin AK, tabbas akwai abin da ke faruwa da amininsa. Ana ta zuwa gida duba lafiyar Sa'ad, amma banda uban cikin. Hidima sosai Musti yake da ita da cikin jikinta, dan ma wani lokacin idan ma Sa'ad ɗin ta ce za ta ci abu, shi Ami take kira, haka dai za a bar ayyukan ya bar ayyukan da yake a ofis ya je da kansa ya so ya kawo. Tunda mijinta ya juya mata baya, duk dare sai ta yi kukan rashin sa, musamman ma idan ta zo gurin kwanciya, gara ma da rana idan tana tare ma da su Ami da suke ɗebe mata kewa. Hakan ke sa ta ji damuwarta ta kau, amma muddin ma za ta kasance da ita ita ɗaya, dole ne ma tunaninsa ya zo ya addabi rayuwarta. Kusan ma ya fi tafiya. Kusan yanzu ta fi damuwa da shi ne akan da. Bata sani ba ko dan tana ɗauke da cikinsa ne, ganin tunaninsa ne neman taɓa lafiyarta ya sa ta miƙe ta je ta yi alwala ta soma kai wa Allah kukanta. Wannan kenan. Yake zaune yake bisa rug a babban falonsa na ƙasa. Kasancewar weekend ne, babu aikin, ƙafarsa ɗaya a miƙe, ɗayar kuma a lanƙwashe. Ya ɗora system akan cinyarsa yana operating, suna hira da Musti inda ya ce, "Aboki, ya kamata ka je ka duba lafiyar matarka, ko babu komai ta ci darajar cikin jikinta. Ka duba fa har ta gama kwanciya a hospital fa baka leƙa ka ga yanayin jikinta ba. Yanzu kuma ga laulayin ciki ya saka ta a gaba, still dai baka zo ka duba lafiyarta ba. Da me kake son ta ji? Da wulaƙancin ka koko da halin da take ciki? Ka zo don Allah." Ya tare guri ɗaya, "Ina ruwanka, munafukin Allah." Unexpected suka jiyo sautin muryar Z bisa kansu. "Okay, ashe fa kai ma fa kana cikin 'yan baƙin ciki da ba sa son gani na da gidana, to Allah ta Allah ba taku ba. Kuma Allah yana nan, zama kuma daren dam a gidan Abdulkabir. Sai dai ku mutu maƙiya kawai." Maji dan Allah dan Allah a tsawace. Ta ce, "Kamin shiru. Na saka bakinka ko na ce kai magana?" Take shiru sun koyar da kansa ya ci gaba da aikinsa. "Kai kuma malam ka tashi ka wuce. Zancen zuwa wani dubiya kuma ba za shi ba, idan ma sai ya zo dubiya za ta warke sai dai ta mutu dan. Idan kuma ta turo ka aka yi, ka je ka ce in ji ni na ce ba zai zo ba. Oya oya malam, tashi tashi, kama gabanka. Gargaɗi ne na maka. Kar ka sake zuwa gidan nan dan ma ba ma buƙatar ganin ka, ka ji ko?"
Musti da ke zaune ya dawo tamkar ma mutum mutumi a gurin, yana kallon AK, yana kallon Zee da ke tsaye tana jijjiga. Sannan ya maida hankalinsa kan AK, yana son ya ji me ma zai ce, amma sai ya ga ma ya yi masa murabus. My life. AK ɗago da sauri sauri yana kallon ta. Ka ce masa ya tashi ya wuce yanzu. Muryarsa na rawa ya ce, Musti, oya zo ka wuce, don Allah kada ma ka tada min hankali. Ina zaman zamana da matata lafiya za ka haɗa mu. Da Allah kar ka sake zuwa gidana, kamar dai yadda ta ce, duk abin da ya taso da Allah mu haɗu a ofis. Zancen yarinyar nan kuma dan Allah kar ka sake min shi, saboda na tsane ta, ba na son ganin ta a rayuwata. Har waje AK ya kai Musti yana jaddada masa kar fa ya sake zuwa gidansa fa. Shi fa baya son ganin sa a gidansa fa. Gudu kawai Musti yake kan titi, hankalinsa na a tashe. Daga gidan AK kai tsaye gidan Ami ya nufa. Nan ya shiga ya korowa Ami duk abin da ya faru. Ami, ina ganin fa yarinyar nan fa bata bar AK haka kawai ba. Akwai lauje cikin naɗi. Duk yadda ma suka yi da Abdul sai da ya kwashe ya gaya wa Ami. Ita kuwa saɗin da Musti ya shigo ta je soma magana akan AK, ta miƙe da ƙyar dai ta laɓe a cikin labule tana sauraron su. Ami ta ce, na yi tunanin haka, rashin ƙwaƙƙwaran hujja ya sa ka ji na yi shirin, saboda sanin halinsa na wulaƙanci. Ka san kuma asiri yana tadda hali, halinsa da na sani shi ya sa ka gama ban ɗauki lamarin da an yi masa wani abu ba ne. Amma insha Allahu zan sake dagewa da addu'a, kuma zan saka malamai su ta yin addu'ar. Ok, to shikenan Ami, ni zan wuce gida. Na gode sosai, Allah ya muku albarka. Amin amin, sai an jima. Yana fita Iman ta bishi, sun daɗe a waje sannan ta ya shigo. Musti na komawa gida ya kasa samun natsuwa zuciyarsa har sai da ya dangana ga kiran sa Mahabub don shi ya zo ya dangana ga kiran sa Mahabub don shi ya zo masa cikin tunaninsa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya sanar masa da komai da ke faruwa tsakanin AK da matarsa. Daga ƙarshe ya nemi alfarma da Samabub ɗin ya taimaka ya shiga cikin zancen ta kiran AK da ya je ya ga lafiyar matarsa da kuma abin da ke cikin cikinta, ko za ta rage damuwar da ke cikin zuciyarta saboda lafiyar bebin jikinta, inda Samabub ɗin ya tabbatar masa da zai kira sa, shi ma yana zuwa Najeriya wani sati. Nan suka yi sallama, Musti na yi masa godiya. Yana zaune a ofis yana saka hannuwa a cikin wasu a files files da ke zube saman makekin tebul ɗinsa. Kiran Samabub ɗin ya shigo cike da girmamawa ya ɗauka yana manna wayar a kunnensa yana gaishe shi. Bayan sun gaisa, Samabub ɗin yake cewa, Abdulkabir, ya kake, ya jikin iyalin taka? Gaban AK ne ba da ras, sai lokacin ma ya tuna ma yana da wata mara lafiya. To ya aka yi ma ya san da wannan zancen? Waskewa ya yi ta hanyar cewa, da sauƙi. Me likita ya ce yana damunta? AK ya shiru yana cizon lips ɗinsa da bai ma san ma mai zai ce ba. Ka yi shiru, ko akwai damuwa ne? Cikin rawar murya ya ce, babu sir, sai dai fa gaskiya ban san ma matsalar ta ba bayan cikin da aka ce min tana ɗauke da shi. Samabu bai girgiza kai daga inda yake sannan ya ce, ka daure don Allah ka je an jima ka ji meye matsalar ta. Ba a banzantar da mace mai juna biyu haka. Ok sir, zan yi ƙoƙari insha Allah. Yaushe za ka je? Dan na sani. Ya ɗan kalli saman silin ɗin ofis ɗin alamar ma tunani. Samabu ya katse masa tunanin nashi ta hanyar cewa, ka je an jima. Ok sir, zani. Ka tabbatar za ka, idan ma ba za ka ba kar ka min ma ƙarya, duk da na san ma yin ƙarya ba al'adar ka bace. Insha Allah za ni sir. Shikenan, na gode da mutuntawa. Ya katse kiran. Misalin ƙarfe 9 na dare ya shigo gidan su Ami, ba sa nan, sai Iman kaɗai ya tarar a falon. Ya ce, ke ina Ammi? Ya tambaye ta yana ciccin magani. Sun fita, ta bashi amsa a taƙaice. Don haka ya juya har zai wuce ma sai ya tuna idan ma Samabu ya ji ya zo bai duba lafiyarta ba zai ji babu daɗi. Don haka ya fasa tafiya, ya juya ya shige ɗakin Ami, ya kwanta rub da ciki akan saman gadonta yana sauƙi numfarfashi tare da jin zuciya. Suna dawowa daga hospital Ami ta yi zamanta a falo, ita kuma ta haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa ta kasa zaman falon. Ta nufi ɗaki kai tsaye, ai sai da gabanta ya kusan tarwatsewa saboda yadda ya ba da wani ras ras sakamakon ganinsa da ta yi a kwance a saman gadon. Mutsutsuke idanuwanta ta yi domin dai tabbatar da shi ɗin ne ko kuwa waninsa ne. Tabbatar da shi ɗin ne yasa a hankali ta soma ƙarasowa inda yake kwance. Tana ƙarasawa bata tsaya wata wata ba, kwanciya kawai ta yi a bayansa. Bayan ta cire kayan jikinta, lamo ta yi tana shakar da daɗin ƙamshin jikinsa. Lafewa ta yi sosai a jikinsa tamkar ma wata bebi, tare da goga masa kirjinta a bayansa. Wani irin shock ya ji a jikinsa tamkar ma an jona masa wutar electric. Yayin da a hankali soma jin sha'awarsa na motsawa.
Shiru yayi kamar ma yana bacci ba tare da yayi motsi ba, balle ma ta gane ko idonsa biyu. Cikin ƙwarewa da yadda ya sabar mata da wasanninsa ta soma shafa fatar jikinsa mai matuƙar taushi, still da shiru ne ya sake biyo baya. Zuwa lokacin ko ina na jikinsa kirma yake, yayin da zuciyarsa ta shiga dokawa da sauri-sauri. Gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinsa sun sauya, sun fara amsar saƙonni, har ma sun fara abun nan da. A hankali ta ji ya birkito ta ta ƙasa, ya soma shafa ƙirjinta cikin rawar jiki, ta haɗe bakinsu guri ɗaya, ta yi nasarar cafko lallausan harshensa cikin ƙwarewa ta shiga sarrafawa. Shi ma idanuwansa a lumshe ya shiga aika mata da zafafan kiss da romancing ɗin da haka dai har ta raba shi da kayan jikinsa ya soma having sex da ita. Ammi da ke zaune ta miƙe tsaye, Iman ta riƙe hannuwanta. Ammi ta dube ta, "Lafiyarki za ki riƙe ni?" Iman ta ce, "Yaya na cikin ɗakin." Da yake ciki kuma sai aka yi yaya? Iman ta yi shiru tare da sakar mata hannu, ta ci gaba da daddana wayarta, ita kuma Ammi ta nufi ɗakin, ai tun ma bata ƙarasa ba take jin saukar numfashi da nishi, don haka da sauri da sauri sauri ta juya ta koma tana sallallami. Sai da ya yi aƙalla awa 2 sannan ya barta, ya zabura ya miƙe yana muzurai yana duban ta, can ya rarumi kayansa ya soma ƙoƙarin mayarwa. Ita ma dogon rigar da ta cire ta ɗauka ta mayar jikinta. Kallon ya yi ta kallonta da idanuwansa masu matuƙar tsoratarwa. Take tsoron yanayin yadda yake kallonta ya tsargar mata. Bakinta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri dan." A tsawace ya dakatar da ita da hannuwansa yana kallonta. "Kin sani, kin sa ni yin abin da ban yi niyya ba. Ko? Amma ki sani hakan ba zai sa na ji ma ina son ki a raina ba. Sai ma tsanar ki da nake ji kamar ma na kashe ki. Haba, kin nace min da yawa. Kin san kowa, kin sa kowa yana ganin laifina a kanki. Bayan kin san cewa ban damu da ke ba. Eh, me kuma na nunawa ke sai kin yi mu'amala da ni? Eh?" Muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, amma ina son dan Allah na roƙi wata alfarma a gare ka. Ka ɗan bani lokaci kafin nan ka kashe ni, ko da minti 3 ne. Idan ma son ka Abdul, Abdul, ko da minti 3 ne. Ina son ka Abdul, kai kanka ka tabbatar da cewar ina son ka, so na gaskiya, son da na san kai ba za ka taɓa min irin shi ba har duniya naɗe." Ashe zancen Musti gaskiya ne da ya gaya min Ammi idan ka gani ranka ɓaci yake. Ashe ma zancen Musti gaskiya ne da ya gaya ma Ammi idan ka gani ranka ɓaci yake. Saboda ƙunar da zuciyarka ke yi a kaina. Na ji. A fusace ce, "Na faɗa miki. Kin wani tsare ni da idanuwa kina son ma na ce ma ban faɗa ba ne ko me? Na faɗa. Kin ji ko? Na faɗa. Yanzu ma sai na je na taho da shi, na maimaita hakan a gabansa da ke kanki. Sai magana na gaba. Dadi ya kira ni akan ki shirya ki dawo Green Hill Estate. Idan ma kin ji za ki iya ci gaba ma da zama da ni, dan ma ba zan sake gina wani gida mai abun nan saboda ke ba." Ta yi tsaye ko ƙoƙarin motsin kirki ma ta kasa, a hankali ta dinga ɗaga kafafuwanta ta zo daidai kusa da shi, amma sai ta kasa ƙarasawa gare shi, ya tsira masa ido tana kallon fuskarsa wanda idanuwansa ke lumshe yana mayar da numfashi. A hankali take take ta ji duk jikinta ya zama wani kala. Duk rintsi duk wuya ba za ta iya rabuwa da shi ba. Wani sabon ƙaunarsa ce ke dawo mata tare da mamaye dukkanin ilahirin sassar jikinsa. Kallonsa ta ci gaba da yi tamkar ma ranar ce ta soma ɗaura idanuwanta a kan shi. A yanayin da gabaki ɗaya jikinta ta ji yana mata wani kala. Son shi take, ba za ta iya rabuwa, ba za ta iya rayuwa babu shi ba, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Son da take mishi ya fi ƙarfin ta nisance shi. Kyakkyawan fuskarsa ta bayyana sosai. Nan take ta ji gashin da ke kwance a fatar jikinta duk sun tashi. Ta tambayi kanta me yasa ma take son shi da yawa haka? Me yasa take ƙaunarsa? Me yasa ta sallama rayuwarta akan tashi rayuwar? Nan take zuciyarta ta bata amsa da cewar son shi a jinin jikinki yake, babu ta yadda ma za a yi ki iya cire shi a zuciyarki muddin kina raye. Ta san da son shi za ta mutu. Ta ƙarasa gare shi ba tare da ya san da hakan ba. Maimakon ma ta kai hannuwa ta shafa kyakkyawan fuskar mijinta, sai tsoronsa ya hana ta, ta tsuguna a gabansa kusa da kafafuwansa. Jin shiru ya yi yawa a ɗakin ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi. Amma Yadda yake tun ɗazun har yanzu haka yake. A hankali ta saka tafin hannuwayenta ta shafa yatsun ƙafarsa, sai lokacin ta ji ya zabura tare da saurin janye ƙafafuwansa. Miƙewa tsaye yana aiko mata da wasu mugayen kallo mai tattare ma da tsanarta. Ka yi haƙuri mijina, na san baka da laifi a dukkanin abin da ke faruwa. Wallahi na yi maka uzuri kuma zan ci gaba da killace maka kaina da bebinka da nake ɗauke da shi. Duk da na so na yi renon cikin mu tare. Na so na yi renon cikinmu tare, amma Allah bai ƙaddaro hakan ba. Ta yunƙura ta miƙe tsaye daga tsugunon da ta yi, ta yi ƙarfin halin kai hannuwanta akan hannuwansa ta riƙo ta ɗaura a daidai maranta. Ka taɓa ka ji lafiyar bebinmu. Ya yi shiru sakamakon motsin da ya ji a cikin nata. Motsin cikin nata kuma yana ci gaba da yi. Ya sauke da nauyin ajin zuciya sannan ya zare hannuwansa. Ni dai kin ji hukuncin da na yanke, idan ma kin ji za ki iya zama da ni ki dawo gidana na Green Hill. Idan kuma ba za ki iya ba, fine, ni sai na sawwaƙe miki gaba ki na huta da jaraba. Yana ƙarasa faɗar haka ya fita daga gidan yana bugo mata ƙofar. Durkushewa ta yi a gurin tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. A nan Amin ta zo ta same ta, ta ɗago ta tsaye gaba ɗaya ta rasa ma me za ta faɗa mata. Kawai ta rungumo ta a jikinta tana shafa bayanta. Ki yi haƙuri mamana, ki duba yanayinki da bayan da yanayin cikinki. Ki rage damuwar nan ko ma ko don lafiyarki da kuma lafiyar abin da kike ɗauke da shi. Ammi, zan koma gidansa ya ce idan ma na ga dama ni dai zan koma, don Allah ki taya ni adda. Shikenan, mu yi magana da ɗan da dajinsa akan zancen komawar ki, amma ya ce masa ya zo ya same ni, ki bari dai har ya yi min magana da kansa. Ta ƙarasa magana tana zaunar da ita a gefen gado. Ki kwanta don Allah ki huta. Likita ya ce kina buƙatar hutu, kin ji? Ita Amin nan gulmanta yayi yawa. Kawai daga shiga kawai ki samu kawai mata tana ba wa mijinta haƙuri shikenan sai ki tuna wani abu ne ke faruwa. Ba abin da yake faruwa, kin ji ko? Amin nan Allah gulmanta yayi yawa, ni dai bari in shiru. Bayan sati ɗaya na tafi na dawo. Tun a ofis yake ta tsuma don ga baki ɗaya zandareriyarsa ta miƙe tsaye gal, babu abin da take buƙata sai abincin ruhinta. Iya dauriya ya yi gurin ɗaga wa Zai kafa, don haka ma ya ƙudurta ransa yau fa ta kowane hali sai ya yi ta ci abincinsa. Saboda haka da wuri ya tashi aiki, yana hanyar zuwa gida Samabu ya kira shi don ya sauka ƙasar. Ya sauka a ƙasar. Steering motarsa ya juya zuwa masaukinsa. Sun jima suna tattaunawa akan kasuwancinsu na yau da kullum. Daga ƙarshe ya masa nasiha mai ratsa zuciya akan satin, sannan ya tambaye shi waje gurinta. Akan ya je wurinta, ya ce masa ya je. Ok, ni ma insha Allah zan saka lokaci na je gidan na ganta. Ka dinga bata kulawa saboda condition ɗin da take ciki. Ka duba ka gani shekaran ta nawa ne a duniya, aƙalla fa I'm getting to 16, amma har yanzu bana da ɗan kaina. Kai da Allah ya baka ba wani ibada ma kai masa ba ya baka. Ya baka arzikin samun haihuwa, don haka don Allah ka riƙe wannan alkhairin da Allah ya baka, saboda kar ka zo daga baya kana da na sanin nasiha da na sani akan haka. Nasiha sosai ya yi masa sannan suka yi sallama. Ko da ya isa gida lokacin ya tafi sosai, don haka ma shirin bacci ya yi. Bayan ya ci abincin ya nufi ɗakin Zai, daga shi sai boxers, yana tura ƙofar ɗakin ya ji ta a buɗe, saurin saukar da ajiyar zuciya ya sauke sannan ya shiga iske ta kwance tamkar ma wacce aka gama having sex da ita. Ya soma tako a hankali tare da cire boxers, ya saura daga shi sai haihuwar uwarsa. Sannan ya isa inda take kwance tana lumshe ido, wani mugu mugun soyayyar ta yake ji from nowhere. Tana ganin sa babu komai a jikinsa, ga shimfiɗaɗɗiyar zandariyar sa miƙe gal, jikinta na rawa ta ɗaura hannuwanta ta soma abun nan da shi tana lumshe idanuwanta, shi ma matattun idanuwansa ya sauke lumshe yana shafa sumar kanta wanda ya kasance na doki ne. Yadda take murza joystick ɗinsa tana lagwaigwaidawa ya sa AK ya saki wani irin ihun daɗi. Tamkar ma wanda ya ci, ya rankwafo ya yi haɗe bakin shi guri ɗaya ya shiga tsotsa yana shafa ƙirjinta wanda yake kwance, ita ma idanuwanta ta kai kan nipples ɗinsa ta shiga murzawa. Still dai bakinsu na haɗe yadda Ya yi kanta suka zube kan gado suka shiga laguda juna. Duk yadda ma ya tsammaci zai ta wuce gurin, juya sa ta dinga yi tamkar ma waina akan bed ta yi sucking ɗinsa har ma sai da numfashinsa ya nemi ɗaukewa. Da kansa ma ya zare zandareriyarsa yana sauke da nauyin ajiyar zuciya. Ta sake kamowa tana lugudawa tare da sake danna ta cikin bakinta, ta ci gaba da sucking ɗinsa da iyakacin ƙarfinta. Yana wani irin daɗi yake ji. Aiko ya saki ihu haɗe da kiran sunanta, "Wayyo Allah Zee, mutuwa zan yi, daɗi zai kashe ni." Jikinsa sai tsuma yake zab zab. Haka ta dinga tsotsar abun nan nasa, ta haɗe miyau tana lasar kanshi, shi kuma yana zuba ihu da sambatu. Take ta cire bakinta har sai da ya releasing a ciki, sannan ta cire bakinta ta koma ta kwanta zarab akan bed tana fidda numfarfashi. Ware kafafuwanta yayi ya kwanto domin ya shige ta, cak ya ji ta tokare masa ƙirji da hannuwanta. "Me haka kuma, jarababbe?" "Zan ƙara, zan ƙara ne." Maganarsa ta taso ba ta dariya amma ta dake, wai zan ƙara ne, kamar ma wani abinci. "Za ka ƙara?" Ya ɗage mata girarsa yana kashe mata idonsa ɗaya. "Zan iya baka tuwon laushi ka ci ka ƙoshi, sai dai a halin yanzu ba zan baka ba. Sucking ɗinka ne yanzu har kai releasing, yanzu ni kuma fingering ɗina nake so ka yi, na ji daɗi kamar yadda na yi sucking ɗinka ka ji daɗi. Wannan shine punishment ɗinka akan abin da ka aikata min a baya. Ba zan bari ka shige ni ba sai lokacin da na niyya, na yi ra'ayi kuma na ga dama, saboda kai ma ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni a idon duniya, ka min cin kaca a wannan lokaci ba tare da ka saka imani cikin zuciyarka ba. Baka tausaya wa rayuwata ba duk da cewa matarka ce. Bayan wannan 'yar iskar, 'yar jagaliyar ta ja min na rasa ma budurcina wanda kake expecting daga gare ni, amma ka ƙi min uzuri. Saboda haka sai na ga dama zan baka gidan daɗin ka ci. Yanzu ka yi fingering ɗina nake so ka yi kamar yadda na ce har ni ma na releasing." Kwanta ta yi flat sosai, shi kuma jikinsa na rawa ya sanya hannuwansa ta ƙarƙashinta ya zagayo da shi ya ɗaura akan breast ɗinta ya soma cakuɗawa, sannan ya shiga fingering ɗinta. Haka ya ta fingering ɗinta tana zuba ihun daɗi. Duk da ta so a ce ya shige ta ya yi mata cin kaca, amma fa ta daure wa zuciyarta domin kuwa za ta iya samun ci daga Akil ɗinta a duk sanda ma ta so. Sai da ta yi releasing sannan ta zare hannuwansa daga ƙasanta ta juya masa baya, hannuwansa ya kai ya janyo ta ta zubo a jikinsa tana yatsuna fuska. "Me kuma bayan ka gama abin da na saka ka?" Durƙusowa ya akan bed ɗin yana roƙonta yana lumshe idanuwa. "Dan Allah mai Zee, ki haƙuri ki bani na yi Zee, idan ina mutuwar ƙaunar ki Zee, idan ma ban yi sai da ke ba yau zan mutu." "Ashe kuwa za ka mutu idan dai sai na baka kaci, sai dai ka mutu. Ka sani ban dawo gidanka sai dan abu biyu ba. Ban dawo gidanka haka kawai ba sai dan abu biyu. Abu na farko ina son ka har yanzu. Abu na biyu kuma dan na rama wulakancin abin da ka min. Don haka malam na gama da kai, sai dai ka tashi ka wuce." Ta ƙarasa magana tana saukowa daga saman gadon ta shige bayi ta farshin. Hannuwansa duka biyu ya saka ya rufe idanuwansa da shi yana jin wani irin sauyi a jikinsa gabaki ɗaya. Wani tsoron ta yake ji wanda ya rasa ma dalili. Gashi dai abubuwa da take masa yana taɓa zuciyarsa amma ba shi da halin ramawa. Jikinsa gabaki ɗaya kirma ke tsabar buƙatuwa. Ko da ma ya je ɗakinsa kasa runtsawa, duk inda ya juya baya jin daɗi. Zumbur ya miƙe tsaye ya sauko daga kan gado ya soma zariya a ɗakin riƙe da ƙugunsa yana shafa sumar kansa da bayan hannuwansa. Ya ɗauki aƙalla ba ƙasar ba tsawon lokaci yana sintiri kafin daga baya ɗauki key ɗin motar sai lalubo ya fice daga gidan. Kai tsaye gidansu ya wuce ya shiga ɗakin Ammi, inda a nan ya ga Saɗin kwance a uwar ɗaka. Daga ita sai 'yar rigar bacci mai tsantsi da shara-shara. Kusan mintuna 10 yana tsaye a gurin yana kallon ta yana haɗiyar yawu. Hankali ya isa gare ta ya durƙusa a gabanta yana ci gaba da dubanta. "I don't know what's happened to my brain." Ya furta hakan yana mai kai hannuwansa ya shafa kyakkyawan fuskarta sannan ya hau saman gada. Na rantse muku, kun san me ya fara yi? Ya kwanta yana facing ɗinta, ta ƙara kyau sosai kamar ma ba laulayin ciki ne take ba. Hannuwansa ya kai ƙasan maranta ya shafo gurin zuwa saman cikinta. A mararta ya ji ƙarfi kaɗan kaɗan amma cikinta flat yake kamar ma ba ta ɗauke da komai. Cike da matsananciyar shauƙi ya soma aika mata da zafafan wasanninsa tare da kissing ɗin wuyanta zuwa cikin kunnenta. Nan ne fa ta soma jin zir zir zir. A gabaki ɗaya ilahirin jikinta ta buɗe idanun da a hankali ta ya duka duka a nan gurin na dakata.
Sai mun haɗu a littafi na 81 don jin yadda al'amarin nan za ta kasance, kamar yadda nake sanar da ku a kullum da koyaushe. A yayin da muka zo littafi na 80 yanzu, insha Allah littafin nan guda 15, insha Allah ina tsammanin zai ƙare. In ma bai ƙare ba, ba zai je 100 ba insha Allah. Kamar yadda na ce muku 100 da wani abu, to na ɗan sassauƙo, na yi ƙoƙari ina ƙara gudun surutu na, sai mu yi mu gama da wuri ko.